التوحيد مشتملة على أصول الدين الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بن بكير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna da godiya ga makagi mahalicci Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu ɗan albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ta'ala ya masa kube da rahama, da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna suratul Ali Imran. Mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 25. A yau muna 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda ya daidai da 5 ga watan 9, 2025. Muna zama na 46 a wannan sura, zama na huɗu da izinin Allah ta'ala. Za mu tashi sura aya ta 26. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana ma masu imani a wannan rayuwa ta duniya, mulkin duniya na hannun Allah ne, yana bayarwa ga wanda ya so, kuma ya anshe ga wanda ya so a lokacin da ya so. Don bayi masu buɗar duniya su buɗa ga Allah, ku bar buɗa ga bokaye, ba su bayarwa. Su raba ku da imani, su raba ku da kuɗinku, kuma ku tai lahira ba riba, kuma nan duniya a yi ma a sha kayi. Domin dukkan 'yan siyasar da ka zuwa suna zuwa inda boka, wanga ya je inda boka, wanga ya je inda boka. Duk wanda ya da boka na ba da mulki kai kuma kamfe, shi zama ne shi boka ya ba a sa'a. Wato boka ba sa'a ba, ya bar kamfe kada ya ba da kuɗi, ya bar kamfe kada ya shirya da hukumar zaɓe, shi zama ne boka ba sa'a. Wannan sai ka za kuma ka kama yawo, a shi kaga boka ba ka sa'a. Buɗa ga Allah ka biɗi dalilai. Malla ya ce mina shubhati ma yasta'asibu kufar wuqu'uhu, daga cikin shubha wadda tabbawa ya kahirai raba su da abkawata, mimma akhbara bihi nabiyyu, na ba da labarin da annabi yayi, min ilmil gaibi, na sanin gaibu, fil umuril mustaqbila, na al'amuran da attahi nan gaba, misal ma akhbara Allah, kama abin da Allah ya ba da labari bihi ga annabi, ga annabinsa, min ida'il ummatahu mulkul Farisa. Allah ya gwada mu annabinsa cewa al'umma ta za ta mallaki Farisa. A wancan lokaci duniyar Farisa Da Rum su ne ƙasashe masu mafi ƙarfi a duniya. To amma Allah ya gwada mu annabi zai mallaki al'umma ta su mallaki Farisa da Rum wal Yaman da Yaman. Kuma ana wannan magana ne yau handaki, lokacin da ana yaƙin handaki, arna sun gama kai za su ƙare da musulmi a Madina baki ɗaya. Don haka aka nemi shawara a kewaye garin Madina da gina. To cikin wannan gina ne a tunan raman da ake yi ne sai aka annabi yake ganin cewa Allah ya nuna mai zai mallaki Farisa da Ruma a wannan al'umma tashi. To dalilin wannan labari da manzon Allah ya ba da labari, qala faqala munafiquna, munafiqan Allah wa'anda su da ma abin da suka buƙata su samu kafa, suna ce suka ce ala ta'ajibuna, wai ba kuma mamakin zancen mu gana mutumin naku, yamannikum wa ya'addukum batila, ya nemi ku gurace gurace da alƙawala na ƙarya, wai da manzon Allah suke. Allah ya la'ano waɗanga mutane. Wa yukhbiru, yana ba da labari annahu yabsuru min yasriba qusurul Haibara, yana ba da labari wai da nan Madina ya ga gidajen Haibara, ya kun mallaki bena Haibara sun zan ƙarƙashin ku. Wa anna hasafta lakum, da sanu za a buɗe waɗannan garuruwa gare ku, haihata magana gaba ta koyewa an ya a haza abu ko wanga abu. Yaushe na wanda garin Madina ma ya rige zama lahiya shi ka tunanin wai zai mallaki Farisa da Rum, manyan ƙasashen da duniya ba mai yi musu. Allah ya da kan mallaka musulmin jiya suka mallaki Farisa da Rum, Allah yau Amerika daga yadda kahirci na duniya, Allah ka mallaka musulmi ita. Allah ka rushe mu da suwa dubarun da ka ba su da fasaha da ka ba su da ƙarfin da ka ba su da duk abin da ka ba su suke juyar da duniya. Allah ka anshe su ga hannun arna ka miƙa mu ƙasashen musulunci masu kariyar addinin ka donka. To fa bayyana Allah, sai Allah yake bayyana wagga magana suke faɗi ba san wanda ka magana ba. Anna haza amrun sahalun indahu, mai wagga magana Allah ne shi ko wanga al'amari a wajen Allah mai sauƙi ne. An ya qa'a biddu'a'in, wanga abu zai abu kudu amma ku yi addu'a liman raddahu ila Allah ta'ala, ga wanda ya koma ma Allah. Wa alaman nabiyyu, sai Allah yake sanar da manzon Allah kaifiyatu du'a'il, yadda zai roƙon Allah. Faqala, Allah ce ka ce qul lahumma, ka ce Allah ya Allah malikal mulki, Allah kai ne mamallakin masu mulki, tu'til mulka, Allah kai ka ba da mulki, ai tu'til mulka, kana ba da mulki man tasha'u, ga wanda ka so, min khalqika, cikin bayanka. Wa tanzi'ul mulka, kana ansha mulki min man tasha'u, ga wanda ka so. Allah ƙasa ga Allah ka san muna cikin magan masu mulki, Allah ka ashe ta ga hannun azzalumai. Allah tun da sama har ƙasa duk wani azzalumin da an riƙe da makami, Allah ka ashe ta gare. Allah ka wani masu gyara. Allah waɗanga da ba su tausayi ma ba su tunanin halin da muke ciki, Allah ka anshe ƙasar gare su. Allah ka kawo wani wanda gyara. Allah ko soje, Allah ko ɗan sanda, Allah ko juyi hali, Allah ko horar hulla ko baƙar hulla ko ƙaƙa take, inda zai zama alheri ga talakawa da ƙasa ga Allah ya kawo ta. Allah duk wanda zai zama mana alheri Allah ya kawo shi, ka kore mana waɗanga 'yan baran da 'yan cin amana. Suna cin amana amma har da mu talakawa muna namu ne. Shekaran ji tare su kun ka ansa da kuɗi, kuna ansa har da hansa, ka ji mutum wai a baka 10,000 a baka hansa, kai ka san ba ake ka san muka ba, ka ci ladarka. Mi ba washe kan ji ya ce in ka ga abinci na baɗakka ka kyashi ko ba ka baɗaci ba. Ɗan siyasa ga yanzu ka ka iska ka azabe lalura 2,000 ko 10,000 ka gani za a yi ma ita. Amma ran zaɓe shi na hukuma ce ne ga 50,000 ne ba ga ƙuri'a guda. Jama'a ruwa dubu ko guda ta akwai jihar ga, ko ruwa dubu guda ta akwai duk jihar Sokoto, ka tuna kan 10,000 10,000 ɗai a ba ga ruwa guda nawa za a rabawa? 10,000 10,000 ga ruwa dubu guda, duk miliyan ba su kare ba. Eh, to ba shi ba siyasar ga ka sai malaman zaɓe, ka sai malaman jami'an tsaro, ka shirya da mallamai, ka shirya da wani limamai su kama maka kamfe, ko ba ka hukai ba? Allah ya zawaka, Allah kulle mai an kamfe hoke, Allah ka shirya da mu. Kowa sai ka kama yawo gida gida kana sayan mutane, ka ji an ce dan siyasa ya ta gidan mai girma abin mallan wani, Wai addu'a, wala ba addu'a ta yi ba, ya dai kai kaya. Haka duk a gama waɗanga aiki, in ka ji kuɗin da suke rabo, ka kalli yadda komawa baya gauna Najeriya, gauna Najeriya ba ya da talaucin da rashi da ka sa wai a sai shi. Amma Najeriya saboda lalacewa zuciyarmu, gwamnoninmu aka sai su aka ana zaɓe, kaga ana ba da bakku bakku cike da kuɗi, ko ba ka an kai zaɓe ba. Wanga tun shahar hage na fa mutum na ya kashe kuɗi tiriliyoyi ga kai ga wurin ga kaje da ya ce sai abu ta yi, ko ba ka ce ba? Don haka ya saya sai ya haɗa kuɗi ne ƙasa sai su abe kun kai. In kuna son canji na ƙwarai, talakawa ku cire ma kanku kwaɗan abin ɗan siyasa, ku zaɓi mutum don alama cancanta. In bai muku daidai ba ku kasai, ya san ba kuɗi ne kuka zaɓe ba. Don shi na ni ku yi hankuri, kuɗin da kai ba ku jin daɗi. Sanda an ka zaɓi Buhari, mun yi Buhari 2003 ba kuɗi, 7 ba kuɗi, 11 ba kuɗi, 15 ba kuɗi, har muka ba shi. Allah ya sa ya ci. Wallahi ni ba a shekara 2 ni gano akwai dambala, ni ka bari. An ka ce wai na hauka ce ban gane ba, an ce ta za ku gane ku, ni ka wallahi na gane. Don haka 19 wallahi ban kaɗa ba, kwanci na ma ni gida dan ban gane abin da ni ba, na gano ku gane ba, ko na ta ni kaɗai ba a ci. To inda kun yi dauriya kun kada Buhari 2019, darasi ya tabbata ga ɗan siyasar Najeriya, ku talakawa ku ke da siyasa ga hannunku. Ba ɗan siyasar da an dodo wallahi in bai talaka. Duk ɗan siyasar da ya sa talakawa dodo na ba wallahi. Ai wallahi wani bala'i na bala'in wa yana yaudar talaka yana kai. Talakawa an dodo ne da ya rasa su ba shi kenan. To da kun kasai wannan lokaci, ɗan siyasar Najeriya zai tsorata, ya gano cewa ashe ko kun so mutum ya ƙi muku daidai kuna kasai. Sai an ka ce muku next level, kun ka bin next level, ko ba kun kai ba. Kana taron waya yara suna ce maka ai kai mallam ba gane ba, sai ya ce ma mallam kuma ce ba gane ba, ko ba ka suka cewa ba. Aka ƙara wannan ko kwaɓawa, an ka ba ku kuɗi da taliya, ku ci abinku, ku cin ɗaya rana ƙoshin shekara. Don haka shekara 4 kuna cikin wahala. In kuna son hita wahala, jibi ku fito da kanku, ba bugu ba ɓaci. Ba a yi muku daidai ba, ku gwada mu mutum bai muku daidai ba, da ku da yare da maza da mata, ku gwada mutum darasin bai yi muku daidai ba, sai shi waɗi. Shi ko a gwada wani a gani, in bai daidai ba shi ma aka kasai. Da haka na haku an cikin ku, amma matuƙar ana ba ku kuɗi ku ce wai a yi muku daidai, ba wanda ya kashe tiriliyoyi ga siyasa ka ci tunanin wai shi muka aiki don Allah. Magana kuɗi to baɗa sai ya haɗa kuɗi ne da shi da yara nai. Allah ka shirya da mu. Amma dai muna ƙara roƙon Allah ya tausaya mana wanga hali da muke ciki, Allah ya kawo mana masu gyarawa, waɗanda in suka samu al'umma suka kishi. Mu ko talakawa mu ɗebe siyasar a ba mu kuɗi, ka iske mutum ya samu kai ne ganye, wai nawa an ka sayi? No science. Ka sai da yancinka, ka sai da rayuwarka, ka sai da tsaronka, ka sai da lahiyarka, ka sai da iliminka, ka sai da na 'ya'yanka, ka sai da na zuriyarka, akan yan abin da za a baka ranar kashe. Allah ka sauƙa mana. Don haka in kuna gyara, har da mu talakawa mu gyara, da mallamai su gyara, a bar a sa ku ɗaki ana ba ku jikka, ku to kuna cewa Allah ya taimaki wa ne. Allah bai taimakon azalimi, ko ya kai ga nasara sai Allah ya gwada mai kuya ko duniya na kula yara. Allah ka isa muna, Allah kai mana gyara. Allah ya ce watan zuqul wata izu man tasha, Allah kai ka ɗaukar da wanda ka so bi ita'ihi da bashi abin da ya ka faɗa, wata zullu man tasha, Allah ka yarbar da wanda ka so bi nasihi minhu, da ansha mulkin ga hannunsa, bi yadikal khair, alkhairi gaba ɗai shi na ga hannunka, wa shar, ai hada shar na ga hannun Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne akan komi. Allah ya ce
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara bayyana mana ƙarfin ikon Allah don ku biɗi komi ga hannunsa. Allah ce tulijin laila, Allah na ka shigar da dare fin nahari a cikin yini. Wani lokaci ka ga yini yahi yawa, wani lokaci ka ga dare yahi yawa, wani lokaci wannan ya anshe wannan, wani lokaci wannan ya anshe wannan. Kuna zaune ba ɗauko shi an kai an ka aza ba, sai ku ga dare na shigo a hankali. Haka kuma ana nan yau da gobe shi ma ana cikin lokaci sai ga kuma yini na ɗaga na shigowa har yini ya anshe lokaci. Wa tulijin nahara fil layl, haka yana shigar da yini a cikin dare. Fa yazidu kullu minhuma bima naqasa min akhar, kowane suna ƙaruwa da ragewar wani. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, Allah ne ke fitar da mai rai cikin matacce. Kal insan, kamar dan adam, wa da'ir tsuntsu min dufatin, daga dugun maniyi na, wal baida da kwai. Maniyi matacce na, amma da shi Allah ka samar da dan adam. Kwai matacce na, da shi aka samun kwai tsuntsu. Wa tukhrijul mayyita, Allah kana hita da matacce ka daɗa fata kamar dugun maniyi, wal baida da kwai, min al hayy daga mai rai. Watar zuƙun man tasha'u, Allah kai ka azartar da wanda ka so. Allah ka azarta mana halalinka bi gairi hisabu, babu kirgi. In Allah ya so ya baka arziki, yana iya baka arziki ne sai ka haikuwa kuma na halal. Don haka waɗanda ka neman arziki baka san wane ne Allah ba, sai ka ce wai Allah, wai kai dai Allah ya baka dukiya ko ce iri ta. Biɗi dukiya halal mai wanda kaka buɗa gare da komai na iyawa, yana iya baka kuɗi na halal duk sakwata ka kowa kuma na halal nan. Sannan baka duniya ga gaba ɗai ba ta hana Allah ya baka aljanna in kayi mai imani, kayi imani, kayi aikin da Allah ya ce. Don Allah ya ba Annabi Sulaiman mulkin duniya gaba ɗaya, kuma ya ba shi kuɗi, ya ba shi zinari, ya ba shi abin da ba a taɓa ba wani ɗan adam ba, kuma ɗan aljanna don annabin Allah ne. Don haka ka biɗa in za ka biɗi, biɗi halal ga Allah. Kaka ci kaka ga cewa kamar wai Allah bai azurta sai da haramu. A'a, ka jahilci wane ne Allah. Malla ya ce fa'ida fil Qurtubi, ya zo a cikin Qurtubi, qala Ali radiyallahu anhu, qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Ali ya ce annabi ya ce, lamma amara Allah ta'ala an tunzila fatihatul kitab, sanda Allah ya ba da umarni a saukar da littafin fatihatul kitab wa ayatul kursi da ayatul kursi, wa shahida Allah da shahida Allah wa qul allahumma malikal mulk, da wannan aya ila qawlihi bi ghairi hisab. Ta'allaqana bil arsh, ya ce suna rataye ga al'arshin Allah. Wa laysa bainahunna wa bainallahi hijabun, waɗannan ayoyi da surar ba su da shamaki tsakaninsu da Allah. Faƙulna, suka ce, ya rabbi, ya Ubangiji, ta habidu bina dara zunubi, za ka saukar da mu gidan zunubai, a kawo mu duniya, wa ila man ya asika, ga masu saba maka, duk darajar mu da girman mu da ka ɗaukar da mu a cikin ayoyi, amma yau za a kawo mu duniya gidan zunubai. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wa izzati wa jalali, ina rantsuwa da izzata da girma na, la ya qara kunna abdun aqiba kulli salatin makatuba, bawa bai karanta waɗannan ayoyi da surar ga bayan kowace sallah ta farilla, illa askanatuhul haziratul qudus, suna ba shi zama cikin taskoki masu tsarki, alama kana minhu, bisa ga yadda abin da ke cikin su. Duk yadda haka zato sai Allah baka gidan aljanna hiyar zatonka. Wa illa, in ma ban yi mai haka ba, nazartu ilaihi, sai na dibai bi ainai da idanuna, almakanuna boyayyu, fi kulle yawmin 70 nazara, kowane yini sai Allah ya mai kallo 70. Wa illa, in ba haka ba, qadaita lahu min kulli yawmin, zan biya mai kowane yini yawm abin 70 haja, in biya mai buƙata 70. Adanaha, mafi ƙarancin cikin bukatun ga nashi, magafiratin, in sa in bashi gafarata. Wa illa, in ba haka ba, abtuhu min aduwihi bi nasaratihi alaihim, in taimake akan makiya ne da ba taimako akan su. Wala yamna'uhu min dukhulil janna, mai karatun wa'annan surori ayoyi ba abin da ka hana shiga aljanna illa an ya mutu, sai in yi mutuwa. Kana mutuwa aljanna kai. Allah ka ba mu ikon shiga aljanna ga. Sun zakara, sannan Allah yake ambata mana sharuɗin ta'azibin man wallahu, Sharɗin azabtarwa ga wanda ya jibinci kafirai. Allah ya ce:
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana addinin musulunci walaya na da bara'a. Yadda kai imani da Allah, to dole na kuma ka miƙa wuyanka da amanarka ga 'yan uwanka musulmai. Bai yiwa kana da imani amma kuma kana jibinta arna su a abokan kasuwa a sirrinka. Sharaɗi na ka barranta da arna da arnanci. Kamar yadda ka jibinci Allah da kalma ta tauhidi, to ka jibinci 'yan uwanka musulmi da kalmar tauhidi. Bisa ga wannan kullum shine malamai ka cewa in aka tsaye da kahiri da musulmi, to dole ka yi hankuri ka zaɓi musulmi duk da ka gani yana da illa, don ka rinjayar da musulunci akan kahiri. Allah ya kawo mana musulmi na gari, Allah ka sauƙa mana. Allah ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya, har abada mai imani kan bai riƙon kahiri majibinci ne, yuwalunahum su jibince su, ka jibinci arna, ka ba da amana ka ga arna min dunil mu'minina, ka bar masu imani yan uwanka. Wa man yaf'al zalika, dukkan wanda ya gangancin haka, ya mai da alaka ta da amana ta da wilaya ta ga arna, ya bar masu imani, yuwalihi ya jibince su, ya bar masu imani, falaysa min Allah fi shay'in, bai da matsayi a wajen addinin Allah, Allah ba shi ba shiya, illa an tattaqu minhum tuqata, sai in kun yi don kiyaye kanku. Arnan ga sun yi ƙarhin ku kuma kuna jin tsoron masibar su, ga baki ku gwada musu kuna tare, amma zuciyarka kana ƙin kahirci da jama'ar kahirai. Masdarun taqiyana ai takhafu makhafatan lakum, kuna jin tsoro akan ku, muwalatuhum na jibinta su, to sai ku jibince su bil lisani da harshe, dunal qalbi banda zuciya. Allah ya ce wannan umarni ne daga Allah, kuma wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku, ku ji tsoron waye Allah. Kar ka yi son ranka, ka yi tunanin ka game da Allah ka ga mai kyau, wallahi ba ka ganin mai kyau. An ya gadiba alaikum, ka Allah ya fushi da kowa, in tawallaytumuhum, in kuka jibinci arna, wala yaqbalu lakum du'aakum, in kun roki Allah, Allah bai karɓa. Wa yu'aqibukum, kuma Allah zai biyo muku da uquba bayan al'amarin ku, bi zillin fi dunya, da kaskanta nan duniya, wal azab bin nari, da azabar wuta, fil akhirati, an ta lahira. Allah ya kare mu. Wa ila Allahil masir, duk yadda al'amari ya kare dai ga Allah za a komawa. Don haka yi ƙoƙari ka shirya da Allah kamin ka taimaki ai marji'u, za a koma ne inda Allah, fa yujazikum, ya sakan ka muku da ayyukan da kun kai. Allah ka azurta mu da ayyukan ƙwarai. Allah ya ce:
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu masu imani su ƙara sanin wane ne Allah. Yana yiwa kana jibinta arna, amma in mun ka zo sai ka ce ai an ce ai sai in ka kiyaye kanka da ɓoye, amma cikin jama'a ka san su, mu haka nan da muka yi. To in ma haka ne, in ba haka ne ba, wanda adda ikon hukumtawa da ba da wuta da aljanna da azaba duniya da lahira, Allah shi yana sanar da sirrin bayi. In ka ɓoye wanda ba ka ɓoye mai. Allah ce qul lahum, ga ya musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, in tukhfu, in kun ka ɓoye, ma fi sudurukum, abin da ke cikin zukatanku, ai qulubukum, zukatanku, min muwalatihim, game da jibinta arna, aw tubduhu, ko ma ku bayyana ga hili ku yi abin da kuka iyawa, tazharunahu, ku bayyana shi, ya alamuhu Allah, shi Allah ya san menene kuke ciki. Wa huwa ya alamu ma fi samawat, don ko Allah ya san abin da ke cikin samai gaba ɗai, wa ma fil ardi, da cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Wa minhu, daga cikin ikon Allah akan komi, ta'azibu man wallahu, Allah na da ikon azaba ga wanda ya jibinci arna. Allah ya ce:
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gayawa za a koma zuwa ga Allah kuma yana da iko akan komai. Sai Allah ya ce ran da za ka gane wane ne Allah ga da iko akan komai. Allah ya ce yau mata ji da kullu nafsin ma amilat, sanda kowace rai za ta tarar da abiya ta dukkan aiki da ta aikata. Kowa da aiki shi za a biya ne ba kuskure. Min khairin, in kayi alkhairi muhdara, za ka iske abinka halarce, an tattara an aje, kai dai aka jira ga aikinka da ka aikata na alkhairi duk yawa ne. Wa ma amilat min su'in, haka da abin da ka aikata na mummuna mara kyau kana iske shi ma muhdaran halarce, ana nan an tara mashi. Mubtada wa khabaruhu, abin da Allah ba sa tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadul ba'ida. Ran da kaga ayyukan ka mummuna wanda ya ja ka ya kada ka ko ka jibinci arna ko ka bi umarni, sai ka ga cewa da ya kasance tsakaninka da wannan da ya kada ka wanga hadari akwai amadul ba'id, fage mai nisa, da ba ku zo ƙasa ɗaya ba ko zamani ɗaya ba ko gari ɗaya ba, da ma baka san shi ba a zamanka da duniya. Gayatan fin nihaya, sai ka nemi cewa da kana da kuli mai nisa, albu'udun fala yasilu ilaiha, wadda baka yadda ai kusa da akai ne. Allah ya ce wa yahdhirukumullahu nafsahu, har yau Allah na tsorata da kowa ne Allah, don ko wallahu ra'ufin bil ibad, Allah mai tausayi na ga bayunai. Sabanin can da ya ce sai ce to kuma na gare shi, amma na yana gwada ma tausayi. Karrara ya maimaita wannan litta'akidin don ƙarfa suwa ku ƙara ganin sanin wane ne Allah. Wale ƙataran na bima ba'adahu, don ya ƙara ikitira haɗawa da abin da abbansa fa yafidu ikitiranahu, kuma gwamaye tana amfanar da cewa annat tahsirahu min jumlatin ra'afati, cewa ka ji tsoron Allah yana cikin tausayin Allah bihim akan bayu. Ji tsoron Allah ka san wane ne, ina tsorata da kai wane ne Allah. To Allah yana gwada mana dan ka san shi, tausaya mana haka, don kakka bari sai an kama ka, in an kama babu gyara. Wa anna ra'afatuhu wa rahmatuhu, domin zaman Allah mai jinƙai mai tausayi, la tamna'u tahqiqi ma hadarahu, bai hana Allah ya tabbatar da abin da yake muka tsoro. In kai kuskure ka ta lahira ba da shiri ba, to zaman Allah mai ra'ufun kakka ce to ai Allah ra'ufun na mun ta lahira ai zai tausaya mana. Da ka ta lahira ba gyara ba magana gyara, ka wuce lokacin gyara. Ka sa akwai waɗanda hayyo suka jahalci Allah, sai sun wa Allah ta bargaza, sai ce ai sai mu taimaka Allah gafara, ai Allah gafurur rahimun na. To ka mance da kuma Allah shadidul iqabun na, ai gafurur rahimun na ga wanda ya bi gafara, haka kuma shadidul iqabun na ga wanda ya bi mi hukubar. Allah ya kare mu. Wa anna tahziruhu laysa mubayyinun ala nasi sifatur rahama, cewa ku ji tsoron Allah ba yana nuna cewa an manta su siffa Allah ta rahama ba, a yana na mai rahama ta yi, amma kuma yana azama kowa aiki ne daidai abin da ya aikata. Bal huwa mutahaqqiqun ma'aha, Allah yana nan tabbatar da wannan siffa tashi ta mai rahama. Wa yuqalu, ana cewa zakarahu awwalan, na tunatar da shi farko, liman in min walatil kafirin, don kashe hada maka jibanta kafirai aka ce shi bari, shi yasa an ka ce fa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, don ka bar jibinta kafirai don ka kai. Wa thaniyan, shi ta ko ta biyu da aka zo da ita li hasi ala amal alkhairi, to tunda an hana ka barna sai aka umarta zabarar da kai ka ka aikata alheri. Wa man min amal sharri, hana ka ga ayyukan barna. Wa bidhalika istijabu lidu'a du'aahu, da wannan ne ake karɓar addu'a mai addu'a ya bi Allah, sannan ya roƙi Allah ya nisi saban Allah, sai ya roƙi Allah sai Allah ya biya buƙata. Allah ka biya bukatun mu baki ɗaya. Allah ya ce
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara ma masu imani yadda za ka samun zama tare da Allah, Allah ya soka. Ba sai ba da da'awa ba ce, kuma ga hanya mai sauƙi yadda za ka yi ka san masoyan Allah. Allah ya soka ya yi a ce kana son Allah, amma in kana son Allah akwai kuskure. Yana yawa kana son Allah, amma son Allah da kake akan mene? Akan kuskure. Amma da an ce Allah yana son ka, to Allah bai son ka akan kuskure. Ka cika dukkan sharuɗa da aka buƙata sannan Allah ya mi ya soka. Amma kai yana yiwa kana faɗa kamar yanzu masu faɗa ina son annabi, masoyan annabi muke. Kana jin ko gayyata aka ta yayin abin gada aka yi, wargin gada aka yi na biyar titi da mata da maza, mi suka cewa? Ai ina sai ana gayyatar masoyan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ga da'awa ta za'ama ta ba shine so ba. Yanzu mata ta gare ka guda biyu, da yan buga da ta rana. Sai yan buga kullum na cewa masoyina ina son ka, my love, my my. Amma duka wannan yan buga dubin mura wallahi ban iyawa. Yan buga kai ruwanka wallahi ni eh wallahi ba dota. Amma ta rana da ka shigo bata ce my love ba, ina abinci na ga hinan mai gida, a kai mun ruwa, to yanzu ina kai kawo mun ruwa ga su mai gida. Dan Allah wa a masoyiya ko ya buga dai a'a to wakila masoyin kana. Don haka wannan ruɓaɓiya muna son annabi, muna son annabi, masoyan annabi sai ka faɗa don uban ka suka ce mana ba masu annabi. Mu da kullum sai mun ce ƙara sallallahu alaihi wasallam. Mai son ka in ka son baka sai ka kama yawo ga shiya, ina son babana, ina son babana. Mai son babana tabi babana ka gane ina son babana. In ka son ka gane muna son annabi, tabi annabi. Amma kai in an kama shari'ar manzon Allah 100 baka aiki da guda, amma wai kai masoyin annabi haki ba sai ka faɗa kana son annabi ba. Mai son annabi aiki gwadi. Don haka in kana son annabi bi annabi, shi abiya shi ason annabi. Menene fa'ida ka manzon Allah? Ya koya mutane yadda aka ibada, duk tsarin rayuwa ya koya mutane. Annabi ya zo ya karantar tsarin rayuwa ce, ka aje karantar annabi, ka ɗauki ta wani mutum ka ce kuma soyayya annabi haƙi. Kamar yadda marigayi Dr. Ahmad Gombe Allah shiga wata mai rama babanmu ya ce, ka jiya in ana maulidi in an ka ambaci annabi ba su kuwa ƙwarai, amma da an ce gawai sai ka ji an barke da kuwa. Ya ce ƙarya ce, ba masu yana ba. Mai son annabi to hibi annabi. Don haka wani iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son manzon Allah, yana son annabi, amma yaya za a yi annabi tsakaninmu da kai, mu muna ƙauye muna annabi kana Madina. Yanzu in na tashi na koma tunaninka da nazarinka sai shi hana na zama lahiya, sai na dawo na gane ka. Wai annabi in mun je alahira a ƙasa ayi kana taka aljanna mai nisa, mu ko muna tamu aljanna ta kusa kusa, tamu ta talaka kuma shiga aljanna. Kaga ni ban iya zama ban gane ka ba. Da ƙauye mu da kayan son ka yayin ƙuromin in naɗa kayana sai na zo na gane ka, to aljanna ƙasa ayi. Sai annabi ya gaya Allah ya kawo ga aya don ya hutar da kowa masoyan annabi. Da nanan ga so annabi ɗai kai annabi. Wani ƙauye annabi ya je ya ga taron sahabbai, ya kare an ce ga manzo Allah ce ya Muhammad, ya Muhammad. Sai sahabi wani sahabi ya ce mai kai keep quiet, kana inda mai gida annabi ya wuce irin kuwa. Ya ce kai na ki bari gani ga annabi ka ce ma mutum da ko gani ne ban samu yi wa gani gashi ka ce min wai in tsaya kusa. Annabi da yake ya iya sulhun matsalar kowa sai ce mai ha'a gani, ya karɓa mai irin ta ƙauyawan. Sai ce almar'u yuhibbul mar'a wallan ma ya haɗa mutum na son mutane amma bai samun haɗuwa da suwa. Mi annabi ya ce mai almar'u ma'a man ahabba, mutunan nan na hina tare da kaso yadda ka so annabi da gaske ko lahira muna tare. Allah ka ba mu iko mutu tare ga mu ga annabi.
Inda mai gida. Don haka mai son annabi ya bi annabi, ba kowa aka yi ga titi ba, ana son annabi. Amma in an kaci yanzu wanda ya ce ma idan annabi ko annabi ya zo duniya ya ce ka su yi maulidi, wallahi sun yi. Tsakaninka da Allah, wanga ba su yi annabi na. To mu wanzu duk duniya da uwayenmu da kowa ya ce ma bar aiki annabi, wallahi ba bari ne. Ba mu da gaban annabi, babu ko kai, babu wanda kai bale bale kai gaban annabi. Amma ka ce wai ko annabi ya zo duniya ya ce su bar a maulidi, wai wallahi sai sun yi. Wanga masoyin annabi na ko maƙiyin annabi na? Sannan kana jin wani ya ce idan ko annabi ya dawo duniya kana tare da shehinka, idan ka bar shehin ka bi annabi, to daga nan kai ka hita daga halarar shehin. A to mu da ma halarta muka so mu zan ga mu da halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka yi laba laba inda abin da ababu game abin inda abiya ta dahir ne wanga da kaka biya fa. Wannan taron kuwa da suke yi na mauludi, muna da question mark kullum gare su. Mun san tuhumma da zato da labarai sun ce annabi an ahi 12 ga watan Rabi'u Awwal, babu nasi na hadisi ko guda, amma tabbat annabi ya mutu 12 ga watan Rabi'u Awwal, shi babu shakka. Wacce aka murna ta mutuwa ko ta mi? Idan dai sun ce suna murnar annabi ne, aihuwa annabi, to addinin su ya tsohi annabi, ya tsohi addinin annabi. Don addinin manzon Allah bai faru ba sai bayan annabi ya shekara 40 aka fara gina addinin musulunci. Duk abin da an kai kayan aihuwa annabi jahiliya ta. Idan ko suka ce ta aihuwa ta suka, ta mutuwa ta suka yi, to maƙiyan annabi na, don sahabai Malik ta suka aka annabi ya rasu. Sannan addinin su addinin Abu Jahal na, shi ko masoyin annabi na ko maƙiyan annabi na? Domin Abu Jahal da aka ba shi labari dan uwa ne ya dan da ba taɓa aihuwa ba, ya ce ma ɓoye ta ba shi labari in gaskiya na an ka dibo na yan taki. Ya yi farin cikin da bai mai daɗi ba, aka to aka ce lalle haka na manya sun faɗi, ba irin manyan suna ba na Najeriya. Kaji haka kahirin da bai hina gudun hi magana ta suwa, amma waɗanga na yanzu Allah dai ya sauwaƙa. Abu Jahal tun da ya riga ya huta bai ja magana ta ba. Maƙiyan annabi na Abu Jahal ko ne iri na? To kaji masu maulidin annabi na farko Abu Jahali. Sannan a littafan musulunci tun daga Halari da Ashmawi ka komo Iziya, na aka fara maganar littattafai abinan ibadodi wadda ta wuce sallah. Don girman Allah, mai Iziya littahi na ko ba littahi na ba? Yaya an kai bai kawo maulidi ba kawo wani idi? Mai risala ya kawo maulidi amma ya kawo mana iduka guda biyu. Mai askari fa, mai mutasar fa, mai musbahu saliki fa, littafin hadisi kowane iri, kutubu sitta da ma wanda ba su ba, ba wanda ya taho da hadisi guda akan mauludi. Littafan tarihi duka ba wanda ya kawo mana maganar mauludi. Littafan shama'ilin nabawiyya wa'anda ko motsin annabi sai suka kawo, da zama ne gida da rayuwa ta da cin abinci ne da wane ne da wane, duka ba su manta komi ba sun kawo, amma suka manta mauludi. Shin waɗanga mutane yan fawa na ga addini suka ci amana addini, mauludi akwai suka ɓoye shi, koko ku dai aɓatattu? Na biyu ko na uku, nan Sokoto duk wanda ya tashi ɗan shekara 40 ko wanda ya kai ne ko wanda ya wuce mu, ko Sokoto bai san ana mauludi ba. Wanda aka yi ɗaya nizamiya inda sarakuna ɗaya da sarki musulmi da abu ai taro ai jawabi gwamnati ai ko ba shi ɗaya aka ba. Tun daga Shehu Ɗan Fodiyo har wanga lokaci duk malamai nan ba su da son Allah ba su son annabi. Yanzu aka samu ƴan son annabi. Kai yanzu ka yadda kakan waɗancan sun yi waɗanda sun yi waɗancan ilimi da son annabi. Littafin Ɗan Fodiyo hina nan ga hannunku, Ihya'us Sunna, ya yi maganganu akan mauludi da har ma aibi ya ce ko da masu yi kawai su yi maza Ya da bid'a ta ce makruhiyata, ya ce amma kada Allah ya kawo masu cewa a haɗa maza da mata su halatta shi. Da bayanan da ya da yawa cikin wannan littafi Dan Fodiyo ashe bai san annabi ya ce da bid'a na. Ku yanzu ku waɗanga 'yan tsugunne, ina magana da wani, Allah shiga hata musulmi ya rasu, wani aboki na amma ya tsohe ni, wani mallami na ina na ta inda yake sai na gane da abin ga invitation na mauludi, sai na juya na diba na karanta, na ce mallan, ni ce tambaya gare ni ce mi ruwanka? Ni ce a kawai da in tambaya ce ba ban son ka tambaya. Na ce a to suna tambaya. Ni ce a ni ce na ce mi ruwanka? Ni ce kamar da in tambaye ka. Ni ce mallan, na ce na san dai gidan ilimi ka tashi, waɗanda da suka gabace ku ban taɓa jin an ce sun yi wa maulidi, an ku yanzu kuna yi. Sai ce su tsoron Allah suka yi. Ya ce mu ko wallahi abin duniya na maka so, wallahi ba don Allah na maka yi ba. Ya ce kana tare da mai kuɗi bai iya taimaka ma da 1000 na ƙware ko 10,000 kai lice wannan gidanka ko kana cikin yunwa, in dai ba roƙo ne kai ba, ko zai baka abin kuma bai baka abin da ka iya ma ce wannan gidanka. Amma ka ga yanzu zaɓe maulidin ga wani ya kawo 100,000, wani ya kawo har miliyan, sai a yi yan ciwa-ciwa mun samu ɗan abin da mun kai lokacin da. To kaga ku hito ga hili ku ce ba da abinci da kai, amma ku bar jinginawa da addini har a ce wai yinin maulidi ko daren maulidi ya haidar da lailatul qadari. Wannan irin kasanta ta da mugu rashin imani. Dan kana son cehonan kashi kauri sai ka jingina ma addinin Allah ƙarya. Ka tsaya buɗa abinci na makai, masu kuɗi ba ku iya taimaka sai an yi ciwa-ciwa, to ku to a taimaka a yi ciwa-ciwa da kowa. Allah ka shirya da muwa. Don haka Allah yake cewa mallace nazala lamma qala ma na abudul asnama illa hubban li yaqrabuna ilaihi, ba muna bauta gumaka ba ne sai dan son su cece mu wajen Allah. Qala Allah ya ce qul lahum ya Muhammad, ga ya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in gaskiya ne kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. Mai son Allah annabi ya bi. To in ka bi annabi fa sai Allah ce yuhibbukumullahu. To kaji inda Allah aka samu so biyar annabi sai Allah ya soka. Kowa Allah ya so babu dawowa daga baya Allah ya hushi da shi ya. Ay yusibukum, Allah ya sakan ka muku, ya gafir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurun liman tabi'ani, Allah mai gafara na ga wanda ya bi ni ma salafa minhu, ga abin da gabatu gare kurakuran da kai kafin ka dawo ga sunnan manzon Allah sai Allah shahe masu. Rahiman bihi, ko mai jin kaina gare Allah ka jin kace mu. Walamma mana Allahul mu'minina, yayin da Allah ya hana masu imani min wulatul kuffar na jibinta kahirai dalaban listijabatu du'aihim, don ana neman karɓar addu'arsu. Isdara da fi zikiri ma yastazimu zalika, sai Allah ya gito muna da abin da ka lizumta mana haka min muhabbatillahi na son Allah wa kaifiyati zalika, da kuma yadda ya kamata ka samu son Allah. Bi qaulihi ta'ala, Allah ya ce
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gayawa ya masu imani ku yi da'a ga Allah da manzonsa, da wannan ne ake samun biyan bukatun duniya da lahira. Allah ka biya bukatunmu. Qul lahum ya Muhammad, ka ambata musu, adi'ullaha, ku zan masu da'a ga Allah ga duk abin da Allah ya aza ku, war rasula, ku zan masu da'a ga manzon Allah ga duk abin da annabi ya bayyana muku, fi ma ya amurukum bihi min at-tauhidi, ga abin da ya kamata ku na tauhidi. In an ce Allah ya ce annabi ya ce, to mai imani bai da zaɓi, bai da ina gani, bai da na ga kamar, to bai na ga cewa to amma babu, amma babu mallan wane ya ce, kowa mallan, babu mallami inga manzon Allah. Da mallan annabi na nan, malaminka almajiri na. Kowa a duniya, duk wani malamin da a duniya, da wanda aka wahi tara, da wanda yana ta yana huci kamar kwamarci, da wanda kai ne ya girma nan da bawul, duk in manzon Allah na nan wallahi almajiri na. Shine malami na farko kuma shine malami na koli. Shari'ar ma da annabi bai zo duniya ba, da yanzu muna nan muna bauta itace wallahi. Zowar annabi ya tsamar da mu ga gabata. Don haka mallamin ka bai san ma yadda za shi ko tsarki ba sai da ya samu alfarmar zo manzon Allah.
Sannan aka kira ne mallam. Don haka Allah da manzo su ne abin biya. Fa in tawallau, in kuka ba da baya aradu, ku kauda kai an da'ati ga da'a, to ku sani fa inna Allah la yuhibbul kafirin, lalle Allah bai san kafirai. Fihi iqamatu zahir maqamul mudmar, cikin wannan wuri an tsaye da zahiri ba gidan mulmari don a bayyana da hukunci. Ai yadda larabci yake, inna Allah la yuhibbuhum, Allah bai san su. Amma saboda a gwada ma kauce ma Allah da manzo kahirci da sai an ka ce la yuhibbul kafirina. Ai la yuhibbuhum bi ma'ana annahum yu'aqibuhum, Allah zai musu uquba. Wala yastajibu du'a, kuma sun roki Allah, Allah bai karɓa. Summa zakara qisasan tabayyana kayfiyatin yajibu Allahu du'a. Sannan Allah yake ambata mana kissa wadda da yadda ake Allah yake karɓa addu'ar bayu min ibadi ga wasu salihin salihan bayu allazina istakmalu shurutul qabul ad-du'a, wa'anda suka cika sharuɗan kammala addu'a, karɓa addu'a. Faqala, Allah ya ce, akwai lokaci koko?
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wasu bayan Allah da ya zaɓa da kuma iyalinsu akan talakan duniya don mu yi koyi da irin halayen waɗannan bayan Allah. Allah ce inna Allah astafa Adama, Allah ikhtara Adama, Allah ya zaɓi annabi Adama ya yi shi mutum don ya zan halifar Allah, annabin Allah na farko a duniya. Kuma Allah ya sanya cikin bayinsa waɗanda zai kai wa gidan aljanna. Wannan damar da Allah ya ba annabi Adamu zaɓi na daga Allah. Wa Nuhan, haka Allah ya zaɓi annabi Nuhu da zama ne cikin manzannin Allah, kuma zama ne uba na biyu ga wagga duniya ta al'umma, kuma zama ne cikin ulul azami cikin manzannin Allah, annabawa bai suka yi kowa daraja. Wa ali Ibrahim, haka Allah ya zaɓi iyalin annabi Ibrahim. Allah ya zaɓi annabawa da yawa ya saka a cikin wannan zuriya ta annabi Ibrahim da yawa. Wa ali Imrana, haka ya zaɓi iyalan annabi Imrana. Ta ba da wannan kissa da Maryam, hitabar da Maryam da abin da ke ciki ƙarƙashin wannan al'umma ta Imrana, bi ma'ana anfusuhum, ai su kansu ya zaɓe su alal alamin akan talakan duniya baki ɗaya, bil ijabati du'a adiyatihim, da karɓa addu'o'insu. Waɗannan bayan Allah sun roƙi Allah kuma Allah ya karɓi addu'arsu. Waja'ala anbiya min naslihim, kuma ya sanya annabawa a cikin zuriyarsu. Allah ya ce
ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Ita wannan zuriya da Allah ya zaɓa, Allah ce zuriyatan ba'dha min ba'd, zuriya ce da Allah ya fitar sashi na suka yi sashi minhum daga cikinsu. Wallahu sami'un li du'a'i man da'ahu, Allah na jin addu'a wanda ya roƙe sa, alim masani na ga halayen bayansa. Allah ya ce
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu kalacin zuciya na yi mana shimfiɗa ga abin da ake son ai magana a kai ne, sai Allah ya shiga da mu cikin kissar abin da ya faru gidan Imrana da aka yi magana a cikin ayar ta gabata. Dan Imrana bawan Allah ne kuma malami ne na Bani Isra'ila. Zai barin duniya, ya bar mata ta da ciki, tana ɗauke da wannan ciki na Maryam. Mata ta ta yi ta abin nan nazari cewa in Allah ya sa wannan ciki ya ta aye shi lahiya, to ta ɗebe buƙatar komi gare ta duniya, ta ba Allah shi, ya koma yana hidimar ɗakin Allah don samar da muta fatan ta gari da ta da mijinta. Kaji bayan Allah na ƙwarai, ɗiya ma suka ba Allah, su wa Allah hidima don su buɗi lahirarsu. Mu yanzu mutum na tara kuɗi biliyoniya, ka rasa gane mina na yi, sai ka ji an mutum ya mutu ana hidda kuɗi, ka ji an ce wai an raba kuɗi, mata ma hansa miliyan ɗari ɗari ko ɗari da kaza. To su maza da gidaje, amma ko zaka kware baka taɓa jin an ce ai ba. Kuma ya bar waɗanda gidaje, baka ji masallaci guda na ƙwarai da ya gina ba, yabba Allah. Ya bar wannan dukiyar Baka ji wata makaranta ba da ya gina yabba Allah. Ya bar wannan dukiyar, baka ji wani bawan Allah da ya gani cikin kunci ba ya sai gida ya bashi don baɗin lahira ta yi, babu shi. Ya tara kuɗin ga sun rasa amfani gare da ya mutu sha tambaya inda Allah su ɗiya na cin kayansu. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce iz qalatil mar'atu Imrana, ka tallo san da matar Imran ta ce, Hannatu bintu Faqut, ita wannan mata Hannatu take cewa lamma asnat, da lokacin da ta ga tsuha ya kama ta, wa shaqat lil waladin, sai ta shauki zuwa ga samun ɗa, fada atla sai ta roki Allah, wa ahsanat, ta kyauta da abin ta kyauta da addu'arta bai hamli da samun ciki. Ta ce ya rabbi, ya ubangiji, da ta ga ciki ta ce ya ubangiji, inni nazartu, Allah na ya alwashi, ai an aj'ala, na sanya laka wannan ɗa gare ka, ma fi batsani muharrara, na yanta da shiya, ba ni buƙatar komi, na baka shi atiqan khalisan, na ɗebe shi gaba ɗaya tatacce min shawagilin duniya, ban buƙatar shi tsaya shagulgulun duniya, wal hidimatin bai tuka kama ɗaya hidimar ɗakin ka al-muqaddas mai tsarki. Wa taqabbal minni, Allah ka karɓa mu ga addu'a ka cika min guri na. Innaka anta sami'un, Allah kai mai ji na du'a ga addu'an ma bayanka, alimu masani na bin niyyati ga niyoyin bayu. Fa halaka Imrana wa hiya hamidu, sai ga Imrana ya rasu, mata gana da cikin diyar ga. Allah ya ce
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ahi wannan cikin da aka yi alwashi aka yi ne, sai dai yadda uwa ta gurata ta samun ɗa namiji, Allah bai ba ta ɗa namiji ba sai ba ta mace. Allah ce falamma wada'atha, da ta ga ta hidan nan, waladat jariya, ta ahi mace. Wa kana tarju, ita ko tana fatan an yakuna gulaman, ya zan abin aiho ga namiji ne. Idh lam yakun yuharriru illa gul abinan gilman, don ba suna yantar da yaro ba yana hidimar ɗakin Allah sai ɗiya maza. Ƙala ta ce muta'azziratan, tana mai neman uzuri, ya rabi, ya ubangiji na, inni wada'atuha unsa, Allah ga hina a hita mace, na kuma alwashi zan ga abin da ni doka, wallahu a'lam, ai Allah ka san abin, ai alimin Allah masani na bai ma wada'at abin ta aihuwa. Wannan jumlatul itirad min kalamin Allah ta'ala, magana Allah ta, wa fi qira'atin bidami ta'i wada'atu. Wa laysa dhakaru, alhali namiji, allazi dalabtu, wanda nan nema, bai zamo kal unsa kan mace ba, domin hidima ta ɗakin Allah ta maza ce, allati wahabata, wadda ka bani, li'annahu yaqsidu li khidmati, domin tana buƙatar hidima ne namiji gare, wa hiya la taslihu laha, hidimar ɗakin Allah wurin da ake mu'amala da maza bai dace ga ɗiya mace ba, li da'aifa, don raunin mace, wa auratuha, da zamanta al'aura, wa ma ya ariha, da abin da hikita ma ɗiya mata min haila na haila wani da bukatarsa na uzuran da aga mata ga ayyukan Allah. Wa inni sammaituha Maryam, duk da wannan Allah na saka mata suna boyakka Maryam. Wa inni u'idtuha, kuma Allah ina neman ka tsari bika gare ka, wa zuriyataha, Allah ina neman tsari ga wannan diya da tawwa da zuriyarta, ai auladaha, min shaitanir rajim, daga shaitan mala albarka. Allah ya tsara wannan mata da zuriyarta. To kaji uwaye, baɗa tsari aka yi tun ɗana cikin ciki har ya zo duniya har a ƙahe shi, ba ɗiba albarka aka yi ba. In Allah ya ɗebe albarka sai ka kowa kuka. Waɗanga ɗiya da aka haihuwa yanzu kamar shaho aljannu. Ah, to baka ɗebe albarka ba ka sa kwabanka ga kana magana yaron kana yaro na ganin wai ka ganewa, wai ba ka gane ba, ko ba ka suka cewa ba. To shi ba ai bai gane da aka nuhi ba. Ai yanzu an wuce wannan, yanzu an wuce wa uwaye da an wuce sauran uwaye. Ya girma, ya ƙarfi, ya waye, wai ya zan babba. Allah ya shirya da mu. Don haka a nemi tsaron Allah ga waɗanga ɗiya. Allah ka shirya mana.
Ina neman ka tsaron Allah daga shaitan al-madarudun wanda aka kore daga har Makka. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, ma min mauludin illa masahu shaytanu, ba wani abin aihuwa sai shaitan ya shafai shine yuladu lokacin da aka hata, wa yastahillu salihan, sanda yake faɗuwa yana mai kuka, illa Maryam wa ibnaha, sai Maryam da ɗanta, su kan addu'a uwarsu ta kare su. Kaga ashe addu'a uwa kariya gare ta. Don haka uwaye mata sun yi kowa baka addu'a. Wai wata ɗanta ya ɓata mata ita ce Allah ya ɗaya alka kuma bari in busa ma nono fuf fuf fuf. Wai to kaga haukata da Allah in ya lalacewa zai kuwa kuka ita. Allah ya sauka mana, Allah ka shirya mana. Allah ya ce lokaci yayi, to abin da kuka sawaba Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatu mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga.